To yau za ku fara ko? To nan masallacin jama'a muna sanarwa, wannan masallaci na Alƙasimi yau za a fara tuhajjud. Tuhajjud nan don Allah ake yin ta, ba don wani ba. Kai hattara, kaga dai su masu yi sun gaya ma ƙarfe nawa za ku fara malam? 12:30. Yanzu ba Allah ta ƙare. Magana a kira ka a sa sifika ka ji yaudara ce, ƙarya ne. Inda ka kake an gaya ma lokaci ɗif za ka ji. Saboda haka ni nasiha ta zuwa gare su, su ji tsoron Allah. Haramun ne su sa sauti su yi ƙira'a. Abu biyu ya cakuɗu, gariya ga haramci. Ina hujja ta akan haramci? Kai ba wai sifika ba malam, ko da daga murya kakkai, ka sassafta murya a cikin karatun wanda yake cikin masallaci kawai ya ji. Ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wata gidan Sayyidina Umar. Jama'a ku ji inda muke watsi da nasosan Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa don annabin nan da sahabban nan don a koya mana da ake addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi gidan Sayyidina Umar, sai ya jimi ya ji yana karatu ya daga murya. Ka san dai ba speaker akwai ba lokacin ai. Wallahi malam, da safe manzon Allah ya ce Sayyidina Umar, ya tambaye shi dalili. Ya ga mai, na biyo gidanka na ji kana karatu ka daga murya. Yace eh, ina tada mai bacci ne. Ah, to wa saka kai ka tada mai bacci? Kai sassafta muryarka. Jama'a ba da speaker ba an ce ma Umar yayi mi? To me yasa ka sa speaker kai? Tsakaninka da Allah baka saba wa Allah ba? Duk wani walawala da wani zai ma, na rantsi da Allah ƙarya yake, ya saba wa Allah in ya sa speaker yayi karatu na tuhajjud. Wannan ma sallar dare ce, tuhajjud din ce Umar yake yi. Ko akan ta aka yi hadisi cewa rage muryarka. To kai me yasa ka ƙara muryarka don tsabar saba wa annabi? Eh, tunda in ka sa speaker kai ka ƙara, annabi ya ce rage, kai sai ka ƙara don iya wannan akwai ta'addanci da rena annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. In jahilci ne to yau kaji.
Gaskiya malam.
Ba wata hanya.
Wasu makarantai har da na sunna irin jihohin suna yi kowa.
Su ne ma Wata ɗabi'a ce ta shaidan ta biyo muna baya. A bari, annabi ya hana daga murya a sallar tuhajjud. Faɗi kan katsaye, hadisi sahihi. Eh, ta bahaushe ko ce sahihi. Wallahi malam. Eh, wa alaikum salam.
Malam, shi wanda yake ɗagawa to masu bin ba.
To ai su ma mu ne dama wace su yi karatu.
Eh, to amma ai su ba su da laifi ko?
Eh, to su mai wa'azi a bari. Ko su mai wa'azi a bari, reshi ta shafa gaskiya ne. Inda shi eh.
Yanzu ga wannan malam karatun ba kowa ya fi sani ba, saboda yanzu ka ko ni ban sani ba sai yanzu.
To shikenan ya zama maka izina, duk inda ka je za a yi da ka ce haramun ne, annabi ya hana daga murya in za a yi tuhajjud, kai tsaye ka huta. Shikenan in bai ji ba yayi, kai bata shafe ka ba, shi ta shafa. Eh, kuma da sai ta faɗo ma, kai kafi ƙarfin shedan ne.
Amma dai malam mafi
Ya sa ka burge kanka.
Sun sani wannan.
To in su sani suke yi, kaga bala'i yayi yawa. In su sani suke yi, bala'i yayi yawa. Eh.
Iya jiyarwa iya cikin masallaci a sa speaker amma iya
A'a, ba a sa speaker malam, da an sa speaker volume ya karu fa. Duk inda ka ji a sa speaker volume za a ƙara.
Masallatan da aka yi ma.
Wannan mata da suke
Kamar irin mata da suke mi.
waje za su ji ba.
Eh. Ko daga nan har bakin titi mutane ne, liman ya rage volume yayi karatu. In yayi kabbara, wanda a waje yayi kabbara su ji. Ai kabbara suke da buƙatar ji. Shikenan ya isa. Ko sallar farilla ce ko kabbara suke da buƙatar ji, ba karatun liman ba ko? Yawwa, amma tunda manzon Allah ya ce ma Umar rage, to wannan ta shafe mu, ba da Umar ɗaya ake ba. Wallahi duk wanda ya sa sifika ya ƙara shi, iyaka saba wa annabi kenan. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya datar ya gano haka, wanda ko Allah bai datar da shi ba to bayan da ka iya da shi. Dama wallahi haka abun yake. Ga addini nan zube, duk wanda Allah ya datar zai cimma abun ya gani, ya yi aiki da shi ya huta. Ba wanda zaka lizumta ma ai dole. Amma da wannan nasiha ce ga wanda zai yi ya kula. To hajjud ɗin nan dai duk kwata-kwata masallaci ma ba a cika shi ma, sahu biyu ne. Malam, da wuya yanzu ka samu masallacin da ake cika shi a tuhajjud. Da wuya. In ko ga an cika shi, in Allah da kalle ka can baya an raka'a biyu ga ta uku bacci suka yi. To a jaye su a zo a cika su kawai.
Ko ran 27 nan ne kowa saboda son banza. Bai yanzu aba malam, annabi ya kulle mata ƙofa. Ai ta kirdado, ba wanda zai gaya ma ga ranar. Ba dole in ta fito 27 yau kuma wani watan ta fito 27 ba, ba dole ba ne. Wallahi malam, malam, kai ka rufe kafa ka yi ibada ka kawai malam. Ayi ga mutakatar da kai, shi yasa annabi ai ya kulle ta, ya ki faɗin daren don a rufe ƙofa waɗannan kwanakin 10 a nema kawai. Shikenan, ba ka huta ba. To kuma ya taɓata maka aiki malam. Masu wanda suke su tsoron Allah su daina. Kuma abu na biyu inda sharri yake, wallahi duk wanda ka sa sifika baya so yayi sallan nan, ka hana shi bacci, ka ci amana shi. Ina an je lahira wallahi ladar da ka samu ba ta biya ne. Wace irin hasara ce to? Ai gara kai kwanci, gara ka zama irin mu, kai kwanciyarka. Allah malam. Amma ni ina so in yi bacci na saboda Allah, kai ka sa sifika kana da bacci, ka ci amana ta wallahi. Ko ka kai ko ina ba inda wannan zai halasta sa sifika. A ji tsoron Allah a daina. Saboda ƙarfe 12:30 za a fara tuhajjud wannan masallacin, kowa ya yunkuri ya zo. Malam, Allah ta'ala amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga masu tayar da liman liman ya riƙe.
Eh to, masu riƙon Qur'ani, yawa kai da kake bin liman, Muhammad Salih ibn Uthaymeen ya ce ga liman shi ya halatta riƙe Qur'ani. Kaga lalura ce wanda tayawa bacci kai za a ce wani riƙe Qur'ani ce ta da kai bacci ne ya kama ka, gashi kana gani kwarara ga Qur'ani ga hannunka. Shi in ya riƙe Qur'ani, Muhammad Salih ibn Uthaymeen ya ce yanzu aikinsa ya yawa ko babu lalurar yin wannan aiki ya yi yawa, budewa, sa ido, kwakwalwar shi na can ya buɗa, to wannan aikin ya ɓata mishi sallah. Akan haka shi bai halasta ya riƙe ba, amma liman shi yanzu da lura ce ya riƙe. Shikenan. Wannan fatawa ni ta yi mun daɗi ta Muhammad Salih ibn Uthaymeen, ban ga inda na gaba ta yi daidai ba ni. Allah saka mishi da alkhairi. Rahimahullah.
Harda. Wanda yake da ka. Yana ya riƙe kuma su kuma ba su da haɗin kuma.
To shikenan, duk inda ya kakare ya tsallake. Ha, dole ne.
Ana tsallakewa.
In ka kakare ba ko ta farilla ce ko. Allah mala. Fatiha ce, Fatiha ce ba. Allah ta'ala amfani da mu abin da na'am.
Kaga ya halasta to in mutane sun dame ka, ka musu magana sun ki su bari, ka je ka sa ruwa a janareta ka tashi.
Kamar me?
Kamar masu tahajjud. Su dame ka kasa bacci, ka musu magana kuma suka ƙi jin wa'azi. Sai ka je ka sa ruwa a janareta ka tashi.
To kaga yanzu kai sun yi laihi, kai ma kai, kila an je lahira kuma ai 0-0, kaga baka ji daɗi ba.
Ba ma da wasu ko ka musu wa'azi ba za su ba, ko sun hana ka bacci.
To ka ce to To ka zo ka ce musu gaskiya ba ku kyauta ba, ni kun ci amana ta ku hana ni bacci.
Mutane da yawa ne.
Gaskiya ne wallahi, wasu na da taurin kai tsakani da Allah, wasu na da taurin kai, shi wai aje ya iya kira'a kawai, ikon Allah, kaga ladan ka ta ruguje.
Jin abin da yake faɗa malam, kuma wallahi hana ka bacci. Ya haka yake karatu.
Ka gani da Allah, wannan wani irin abu ne wallahi. A ji tsoron Allah a daina. Kar ka ci amana, ka zo wata irin ibada ka ci amana, ka tashi tutar babu, ka bari. Kowane liman ya ji tsoron Allah ya aje sifika, in Allah zai wa Allah yana ji, ba sai an sami shi sifika ba kawai. Yawwa, ka gani kuma sai na Abubakar ya ce wallahi sai na Abubakar, kaga dama hadisin ai shi ma sai na annabi ya bi wata gan sai na Abubakar, shi kuma sai ji shi ya maƙe murya can da safe, ya tambaye shi, kai ka sassauta murya can kayi lo, zai ce to ya Rasulullah, ni ina jiyar da wanda nake ganawa da shi. Kaji gaskiyar magana, shi ko yana ji. Annabi ya ce ba ghaib ba ne kuma ba mi ba kurma ba ne. Haka ya gaya masa, suka yi zikiri suka daga waya la ilaha illa, ce kai kai kai, irba'u anfusakum, aba ku tausaya kanku, haka ake yi, wanda kuke kiran nan ba kurma ba ne, sannan ba Ga'ib ba ne ko? Haka annabi ya ce ba? To shikenan, mu ɗauki abubuwan nan mu yi aiki da su yanda manzon Allah ya tsara mana in muna so Allah ya karɓa. A ji tsoron Allah, kowa ya yi ta yanda Allah ta'ala yake so, don in yayi Allah ya karɓa. Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wa alaikum assalam.
Su mamu ɗin akwai wanda ba suna bin karatun Qur'anin ba.
Bi, okay, in ba sun riƙe ba ko bi bin Qur'anin liman na yi suna yi? Yau suna kallo.
Suna bin.
Sai me?
Bacci zai iya kama.
To kaga bacci dama in baka iya bacci kaka ji, kaje kai baccin ka, wai saka dole? Ko ba ga saka dole, kaje kai baccin ka da kai sallar bata, tunda aikin yayi yawa. Ko babu lalurar yin wannan aiki a sallah.
Sai addu'a.
Na'am.
Dangane da addu'a. Bayan an yi abin da ya zama sunna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo wajen abin nan in an yi wuturi. Ana addu'a da ake yi. Wannan Alqunut kai ne.
Addu'a ko alqunut? Yawa, to alqunut.
Bayan alqunut.
To wannan alqunut na wuturi ne kuma.
Na'am.
Shi kuma akwai sabanin malamai. Alqunutun wuturi ba kawai Allahumma hadina fi man wanda annabin yayi, ba ƙari ba ragi. Akwai saɓani, wasu kuma suna ganin cewa ana dai suka dai wasu maganganu dai haka dai, amma su suna ganin cewa bakin wanda annabi yayi na wuturi shi za ka yi, don na nawazil daban, na wuturi daban. Galibi mu cakuɗawa muke yi, amma na wuturi daban, wanda annabi yayi ka tsaya akan shi ya ishe ka.
Na ga wasu ma na wuturi masu sai sun duka sun taso sannan kuma sai su ci gaba da.
To ka gani kuma Duk dai ya muci al'amuran ne.
Sun bata. Na'am.
Shi kafin a yi ruku'i ake yi ne, na nawazil ne bayan ɗauko daga ruku'i. Saboda haka a tsaya wanda annabi ya yi, malam, ya ishe ku. Wannan abun da kuka faɗa a cikin Allah ya karɓa muku, tuni kuke nema damuwa a guri ne kun samu. Ba Allah ba haka yake ba, sai wai sai ka sha wuya, ba haka fa ne. Tsaya inda annabi ya tsaya, shikenan ya isa. Allah ya fi son wannan. Saboda haka gaskiyar magana, gara in mutum na jin bacci yayi bacci shi. Mutumin da liman na tuhajjud sai ya gaji sai ya zauna, to yayi ƙoƙari kafin liman yayi ruku'i ya tashi. In ko ya bari sai da liman yayi ruku'i sai ya tashi yayi ruku'i, to bai da wannan raka'a. Wata daban an ce wa an ne tabbata yana ya ce wata daban ko? Amma ka tashi kafin yayi ruku'i to kana da raka'a. Amma in ba ai ruku'i da kai ba, baka da raka'a. Amma kaga a sallar farilla ma in ka zo ka samu ruku'i ka samu raka'a. Amma a nan wai zannawa kai saboda ka gaji, sai da ka ga liman kai yi ta jira, maimakon in ka ga ya kusan kai ka tashi a ƙarasa da kai a yi ruku'in tare da kai yayi. Amma in ka bari sai da ya ruku'i sai kai yi, to Fauzan ya ce ba ka da wannan raka'a. Allah malam.
Ka samu rukuni ka samu.
Ko ka samu ruku'in ba shi ɗaya ka samu ba, kai ka yi zaman ka sai da aka yi shi ka taso kai yi, yawwa, ba ka da ita. Amma in misali yana ɗan kanta qul huwallahu, kafin ya qul huwallahu ka miƙe ka yi tsaye, ka kabbata ka yi tsaye, aka yi ruku'in tare da kai, to shikenan wannan kam ka ci banza. Amma in sai da ya ruku'i kamar ka tashi kai ma ka yi, to ba ka da wannan raka'a. Renin wa naka yayi, renin wa naka yayi daidai. Wallahi fatawa ce daga Muhammad Saleh. Ai wannan renin kai ba sallah ka zo yi ba, kai ma ka koma da muka kwanciyar mu gida kai kwanciyar ka kawai. Allah malam.
Saboda kiyam ne yake so.
Eh.
Raka'a farko. An tashi sai ka ga shi za ka iya zauna.
Ka zauna, ka zauna in an kusa ruku'i, in an kusa ne ka tashi a yi a ƙarasa da kai a yi ruku'i da kai. Amma ba wai sai an ruku'i ba ka tashi kai.
Malam liman shi ba zai iya zama a
To kaga shi liman ko rena mai wayo, shi kullun shi ba inda ya samu sauƙi, to kuma ku zama irin shi ayi haƙuri. Ko kai ka kawo kanka, ba wanda ya kawo ka. Shi kuma in ya ji lalle lalle yau fa akwai matsala, to yayi zanne, kuma dole ku yi zanne, ayi ta zanne yau kam.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yanzu a nemo limamin da ke zanne a bi shi ko.